Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A wannan bidiyon mun zo muku da wani bidiyo ne akan tsofaffin jaruman Kannywood wanda suka daina fim da ma kuma wanda suka dawo cikin masana'antar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan baka subscribe ba ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon. Mun gode. Jaruma ta farko da zamu fara da ita a cikin wayannan jaruman ita ce jaruma Fati Ladan. Fati Ladan fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood a shekarun baya kuma haifaffiyar jihar Kaduna, wadda ta yi fina-finai da dama kamar irin su Ni da Ke Mun Dace, Gani ga Wane da sauran fina-finai da ta yi. Jaruma Fati Ladan tana ɗaya daga cikin jaruman da suka taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa, sannan kuma suka yi tashe, domin kuwa a wannan zamanin da ta yi tashe wajejen shekara ta 2010, shekara ta 2009, shekara ta 2011, 12, 13, tabbas a wannan lokaci ita ce jaruma da aka fi ji da ita, sannan kuma kusan kowane fim ita ce take jan ragamar fim ɗin. Inda fim ɗin da ta yi mai suna Ni da Ke Mun Dace tare da Adam A. Zango, sannan kuma Gani ga Wane ta yi fim ɗin ne tare da Ali Nuhu, Yakubu Muhammad da kuma Sani Danja. Tabbas Fati Ladan ita ma ta samu ɗaukaka ƙwarai da gaske a wannan lokaci, sannan kuma tauraruwar ta haska a cikin masana'antar. Sai dai a yanzu ta yi aure, inda kwata-kwata yanzu ba ta fitowa a cikin fina-finai, inda yanzu haka tana da 'ya'ya har guda biyu, kuma ta yi auren ne a jihar Bauchi. Sai jaruma ta biyu mai suna Sadiyan Gyale. Sadiyan Gyale cikakken sunanta shine Sadiya Abubakar Muhammad, wadda aka fi sani da Sadiyan Gyale. Sadiya Gyale tabbas ita ma fitacciyar jaruma ce wadda ga duk wanda suka jima suna kallon fina-finan Hausa na tabbatar cewa sun santa, domin ko ta yi tashe ƙwarai da gaske sama da shekara 20 da suka wuce a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Da ta yi fina-finai da dama kamar irin su Gwamnati a shekara ta 2003, Gwanaye a shekara ta 2003, Jamhuriya a shekara ta 2005, ta yi fim ɗin kuma Taurari shi ma a shekara ta 2005, inda ta yi fim ɗin 'Yar Fim a shekara ta 2006, Albashi ta yi shi a shekara ta 2002. Tabbas Sadiyan Gyale ita ma ta yi fina-finai da dama kamar irin su Zumunci da dai sauran fina-finai da ta yi, wanda ta yi tashe kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suka yi tashe a wannan lokaci, wanda ta yi tashe kusan tare da lokacin da su Mansura Isa suka shigo wannan masana'antar ta Kannywood da dai sauran jarumai mata. Sai jaruma ta uku mai suna Mansura Isa. Mansura Isa tabbas ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ita ma ta yi tashi a shekarun baya ƙwarai da gaske, na ta yi fina-finai kamar irin su Daham da dai sauran fina-finai da ta yi. Inda ta yi fina-finai da manyan jarumai a masana'antar Kannywood ɗin, daga bisani kuma ta auri Sani Danja, inda kuma tabbas Sani Danja a yanzu haka sun rabu da wannan mata tasa mai suna Mansura Isa. Kuma tabbas ita ma Mansura Isa a wannan lokaci tana ɗaya daga cikin jaruman da tauraruwar su ke haskawa, sai dai a yanzu ita ma ba ta harkar fim, amma kuma sai dai ga masu bibiyarta a shafinta na sada zumunta ana ganin kamar tana shirya fina-finai ko tana yunƙurin ta fara shirya fina-finai, wato tana so ta dawo cikin harkar gadan-gadan kenan. To tabbas ita ma Mansura Isa tana ɗaya daga cikin jaruman da suka tara masoya na amutu a wannan lokaci kuma har ila yau. Sai ta huɗu, wato Tumba Gwaska. Tumba Gwaska ita ma fitacciyar jaruma ce wadda a yanzu haka ta dawo cikin masana'antar ta Kannywood kuma tana yin fina-finai. Sai dai tun bayan dawowarta har yanzu bata sake fitowa a cikin fim ba, tana fitowa ne a waƙoƙi. Inda ta hau waƙar Auta MG Boy tare da Adam A. Zango mai suna Soyayya ce ta haɗa mu, to maƙiya ba za su iya raba mu ba, da dai sauran waƙoƙi da suka yi tare da Adam A. Zango. Tumba Gwaska cikakken sunan nata shine Fati Abubakar, kuma ta samo wannan suna ne na Tumba Gwaska a wani fim ɗin Adam A. Zango mai suna Gwaska. Inda a cikin wannan fim ɗin ne ta fito a suna Tumba, inda kuma tuni sunan ya bi ta ake ce mata Tumba Gwaska. Tabbas tun lokacin da Tumba Gwaska ta yi wannan fim ba ta ƙara fitowa a fim ba, kuma a lokacin ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan fim ɗin na Gwaska.
Sai dai yanzu ta dawo cikin masana'antar, kuma tunda ta dawo waƙoƙi kawai take hawa, har yanzu ba a ga wani fim da ta fito a cikinsa ba. To sai jaruma ta biyar mai suna Zainab Indomie. Zainab Indomie cikakken sunanta shine Zainab Abdullahi, wanda ta yi fina-finai da dama ita a cikin masana'antar ta Kannywood, sannan kuma ta yi tashi ƙwarai da gaske. Da ta yi fina-finai kamar irin su Romeo da Jamila a shekara ta 2013, irin su Ahlul Kitabi, Sani Nake So a shekara ta 2013, Shahuda a shekara ta 2012, da dai sauran fina-finai da Zainab Indomie ta yi, inda tabbas ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske. Sai dai a yanzu jarumar ba ta cikin masana'antar ta Kannywood, sai dai takan yi ta leƙo ta koma, inda wani lokaci akan ganta ta shigo cikin masana'antar gadan-gadan kamar za ta fito a fim, amma kuma sai abin ya zo gab sai a ga ba a ganta a fim ɗin ba. Kamar yadda aka ga za a ganta a cikin shirin fim ɗin Ali Nuhu na Alaƙa, sai kuma ba a ganta ba. Haka zalika an ga bidiyon ta tare da Adam A. Zango da kayan Asin da Asin, wato shirin da Adam A. Zango yake mai dogon zango, kuma ba a ganta a cikin shirin ba. Tabbas ita ma ta ɗaya daga cikin jarumai mata da tauraruwarsu ta haska a wannan lokaci, kuma har ila yau idan jarumar ta dawo cikin masana'antar, tauraruwarta za ta haska domin tana da masoya na gani na faɗa a cikin masana'antar ta Kannywood da kuma faɗin duniya. Sai jaruma ta shida mai suna Fati Slow. Fati Slow ita ma tabbas fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar ta Kannywood, sai dai ita bata irin mugun tashen nan ba, amma kuma tabbas ta samu karɓuwa a cikin masana'antar da ta fito a fina-finai irin su Daham da dai sauransu. Sai dai har yanzu jarumar tana so ta dawo cikin masana'antar, amma kuma da zarar an ga dawowarta babu lokaci, ba tare da an ja dogon lokaci ba za a kuma ganin ta ɓace daga cikin masana'antar. Inda a kwanakin baya lokacin da aka yi rigimar Naziru Sarkin Waƙa da kuma Nafisa Abdullahi akan wata magana ta almajirai, a lokacin Fati Slow ta fito gadan-gadan da zafinta kamar za ta dawo cikin masana'antar ta Kannywood, sai dai kuma bayan rigimar ta lafa sai aka neme ta aka rasa daga cikin masana'antar. Inda a wannan lokaci har Naziru Sarkin Waƙa ya bata naira miliyan 2, inda take cewa ya sauke mata kebura, kuma lokacin kamar za ta dawo masana'antar Allah bai yi ba. Sai ta bakwai, wato Sadiya Kabala. Sadiya Kabala ita ma fitacciyar jaruma ce haifaffiyar jihar Kaduna, inda tabbas ita ma ta yi fina-finai da dama kamar irin su Amaryar Ƙauye da dai sauransu. Sannan kuma tabbas jarumar an santa ne da Adam A. Zango, domin kusan shi ne ya kawo ta masana'antar ta Kannywood, kuma sun yi waƙoƙi tare, sannan kuma sun yi fina-finai da dama da Adam A. Zango irin su Zahraddeen Sani, Ali Nuhu da dai sauran jarumai a masana'antar ta Kannywood. Ita ma Sadiya Kabalan tabbas ta samu karɓuwa a cikin masana'antar, sai dai daga bisani kawai sai ta ɓace daga masana'antar, inda a lokacin aure ta yi, inda kuma yanzu auren nata ya mutu kuma da dawo cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai har yanzu tun daga lokacin da auren nata ya mutu ta dawo cikin masana'antar, har yanzu ba fim ɗin da ta ƙara fitowa a ciki. Inda wasu suke ganin cewa ta ƙare mata, inda wasu kuma suke ganin cewa a'a, fim ɗinta mai zafi ita ma take shirya domin ta danno da zafinta. Sai jaruma ta takwas, wato Hadiza Kabara, wadda aka fi sani da Hauwa a cikin shirin fim ɗin Gidan Badamasi a yanzu. Tabbas ita ma Hadiza Kabara ta ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi tashe a shekarun baya tun wajen shekara ta 1999, wato 1999 kenan, har izuwa yau. Da ita ma a kwanakin baya ta yi aure inda ta fita daga cikin masana'antar, inda kuma a yanzu ta dawo tana shirin fim ɗinta mai suna Gidan Badamasi. Inda tabbas ita ma ta yi waƙoƙi da dama a cikin masana'antar ta Kannywood da kuma fina-finai, kamar waƙar da suka yi da Adam A. Zango mai suna Botiki Botiki ne, Botiki Botiki ne, Kalo dan Botiki. Inda tabbas Hadiza Kabara, ko kuma in ce Hauwa Gidan Badamasi, tare da Ali Nuhu suka hau wannan waƙa mai taken Bokiti.
Inda a wannan lokacin waƙa ce mai tashe da kuma salo na musamman da waƙar ta zo da shi wanda ba a saba gani ba. Sai jaruma ta tara, wato Rukayya Dawayya. Rukayya Dawayya ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, wadda tana ɗaya daga cikin matan da suka yi tashe, wanda tabbas idan ana lissafin masana'antar Kannywood dole ne a saka da Rukayya Dawayya a ciki, domin kuwa kusan su ne mata sanannu wanda aka sani a cikin masana'antar. Inda ita ma a shekarun baya ta yi aure, inda kuma auren ya mutu ta dawo cikin masana'antar ta Kannywood, inda bayan dawowarta ne ta yi fina-finai da dama wanda suka tashi kamar irin su Hamdiya da dai sauran jarumai da kuma sauran fina-finai da ta yi. Sai dai ba a jima ba, a 'yan watannin baya da suka gabata, wato shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wato Ismail na Abba Afa Kallahu, ya aure ta, inda a yanzu haka tana nan zaune a gidan mijinta, inda muna masa addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma kawo zuri'a ɗayyiba. Sai jaruma ta 10 mai suna Fati KK. Tabbas ga masu bibiyan mu a wannan bidiyon, na tabbatar da cewa da yawan sun san Fati KK, domin kuwa ta ɗaya daga cikin jaruman da suka yi tashi sannan kuma suka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske da jikinsu da lafiyarsu da kuɗinsu akan wannan masana'antar ta Kannywood. Inda ita ma yanzu Fati KK ba ta cikin wannan masana'antar ta Kannywood, kuma da yawan mutane masu kallon fina-finan Hausa a yanzu wasu ba su santa ba, inda wasu kuma sun santa amma sun manta ta. Tabbas ita ma Fati KK ta yi fina-finai da dama kamar irin shekara 8, shekara 9 zuwa shekara 10 da suka gabata, da ta ɗaya daga cikin matan da in ma ba ita ce a fim ba ma ba a fiye kalla ba, domin a lokacin tauraruwarta tana haskawa sannan kuma tana ƙyalƙyali a wannan lokaci. To duka duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Ina fata wannan bidiyon ya nishaɗantar da ku sannan kuma kun ilmantu. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section akan wannan bidiyo. Mun gode sosai da sosai ƙwarai da gaske. Kar ku manta da subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon na gaba. Bis salam. Akan wannan tashi ta mai suna Arewa Pixel.